الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأذالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد لنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تفاعلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الله الرحمن الرحيم.
To ita wannan kalma ta basmala ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan alƙur'ani mai girma duka an ƙayatar da ita ne da bismillahir rahmanir rahim. Kamar da aka ƙayatar da sama da taurari, aka ƙayatar da masallatai da Ka'aba, aka ƙayatar da aljanna da matan hurul ini, aka ƙayatar da ranaku da ranar Juma'a, aka ƙayatar da darare da daren watan Ramadan, wance da daren Lailatul Qadri, aka ƙayatar da ranaku da ranar watan Ramadana, watanni da watan Ramadana, an ƙayatar da watanni da watan Ramadana. To haka ita ma Qur'ani aka ƙayatar da ita da bismillahir rahmanir rahim. To malaman ma'arufa suka ce duka sirrukan Alƙur'ani aka tattara aka sa a cikin alhamdu suratul Fatiha. Kuma tana da sirrukan da aka ƙara mata nan duka Alƙur'ani. Kuma ita ma sirrukan nata aka ɗage aka samu bismillahir rahmanir rahim. Ita ma bismillah fa tana sirrukan da aka ƙara mata na Alƙur'ani da na Fatiha daga gatana. Ita ma sirrukan bismillah din aka ɗauka aka samu wannan ba'in. Aka bis aka samu wannan ba'in. Domin ita ta yi ƙasƙantar da kai ne, ta yi ƙasa. Sai za ma ku ganta ta yi ƙasa kuma ɗaukanta ƙasa. Wasu kanta ma ƙasa kuma yana ta ƙasa ƙasa yi. Wani abu nata aka ɗago ƙasa. Wasu ma ƙasa. Sai Allah ya zuba mata duka falina na. Ita ma ɗin aka sama wannan wasali ƙasan nata aka saka shi. Shi kun wasali ƙasan nata shi ma yana shi aka da na bismillah shi bai ba kowa ba. Akan shi yi dare tab ba ƙarin kowa ba a zagin kowa ba. Kan akan shi aka sa. Shi gundawa zai ji sa'a zai ɗan iya an kuntulowa tunda akan tashi ce. Amma zai sa hannu ƙasa ibo abin shi ke. Duka zai ga alƙur'ani aka sa a cikin wannan baɗin. Cikin wannan wasali ƙasan aka sa a cikin ta. Ko kuma da kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da bismillahir rahmanir rahim. Amma ake sa sai ya kanci ana rubuta ne bismikallahumma. Shi aka da ake rubuta. In ka wato za a rubuta bismikallahumma alhamdulillahi rabbil alamin, haka za a ci gaba. Amma ta kwana sa bismikallahumma hada sa min nabi sallallahu alaihi wasallam, haka za a rubuta bismikallahumma aka cewa. Da Allah saukar da wani aya cewa qala kawu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Ma'ana ce wannan bismillah a sata ana ga sai ga ana sa bismillah a fara an sako da sa In ka tuni bismillah alhamdulillah haka aka zama ana Allah ya saukar da wannan aya cewa qul ud'u Allah aw ud'u Rahman. To Allah ya ce a sa wannan Rahman din, a sa ta, a sa ta ga Bismillahir Rahman, Bismillahir Rahman haka ake. Da Allah ya saukar da wannan aya cewa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan Allah ce a sa rahim ɗin nan cika ta zai zama ana Bismillahir rahmanir rahim, za a yi abu ya cika Bismillahir rahmanir rahim.
Allahu.
Amma da ma'aiki sa da son bai zama yana cika asalin bismillah rahmanir rahim, duk da sani an sanar da gwamnati bai bayyana ai bismillah ne a daina rubuta wannan yankin yankin, sai da bai Allah ya saukar da wannan asalin bismillah innahu Bismillahir rahmanir rahim. Don Allah ya fara cika ta wannan Bismillahir rahmanir rahim, in ji malaman ma'arufa. In ce na wuce na malaman ma'arufa abin da suka faɗa wannan wanda don Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ake yi da kama saukar da basmala. To tun da mun ji gashi yadda ake yi da kan bayan ita wannan bismillah din, tun menene ma'anarta? Komai shi ma sai an kasance yana da ma'ana. Yadda wannan ta'awilin muka faɗa ma'anoninta, ita ma haka wannan za mu faɗo ma'anoninta. To ma'anar ta shi kuma ba mu taɓa iya fassara ta sai mun ta hanyar malaman nahu. Malaman nahu suka ce wannan bismillah rahmanir rahim din, to bismillah akwai abin da aka share. Kuma nan sun tafi kashi biyu ne dukansu suka ce akwai abin da aka share. To malaman Kufa ne da malaman Busra. Malaman Busra suka ce an goge ne iqra'u Bismillahir rahmanir rahim, in ji su. An goge ai fi'ilin ne iqra'u, an goge shi ne, in ji malaman Busra haka suka ce. Su kuma malaman Kufa suka ce a'a, ismi aka goge a wajen. Na fita a bi qira'ati Bismillahir rahmanir rahim, domin komai idan zaka sa wando zaka iya bin na malaman Kufa ka ce abda'u bi qira'ati Bismillahir rahmanir rahim, ka sanya wandonka. Da abin da zaka yi zaka iya sa shi da abda'u bi kaza, abda'u bi kaza, huwa kaza, zaka sassa shi. In qira'ati Bismillahir rahmanir rahim. Tunda wasu na malaman Busra za ka iya cewa ba za ka iya cewa abda'u ko kuma iqra'u Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu sun ce ai an goge iqra'u ne. Za ka faɗa iqra'u ne karatu kake, ai kaga cin abinci kake. Kuma na malaman Busra, wannan ce malaman Kufa ya dace in za ka ce abda'u bi qira'ati bismillah, zan fara da karatun bismillah, zan fara da cewa bismillah ɗau wandona. In ji malaman Kufa haka suka faɗa. Haka malaman Kufa suka ce. Kuma suka ce ga abin da malaman Busra da malaman Kufa suka faɗa. Su kuma malaman ita kuma Allahin nan, ko kuma in ce Allahu, wanda ita ma ba za mu taɓa iya fassara ta ba sai mun bi ta hanyar malaman nahu. Malaman nahu suka ce to wannan Allahu na gane shi ne. Yanzu daga cikin malaman nahu suka ce wannan sunan suna ne murtajili, ba a samu shi da komai ba, kawai sunan Allah ne zalla, ba daga abin da Allah kai Allah ne, ba a samu da kowane abu. Wannan suka ce a'a, akwai da abin da aka samu shi, suna ne mushtaqi, da kai daga abin da aka samu shi, amma an tsako shi da gona ba. Wasu malaman nahu suka ce a'a, suna ne mushtaqi, an tsago shi ne daga alaha ya aluhu, ya kuma ya aluhu daga abada kuma ɗin ana nufin abun bautawa wanda bai cancanta a bauta ma kowa ba sai shi, sai samu Allahu, aka samo shi daga Allahu, to daga aka samo shi. Wasu malaman nahu suka ce suna ne mushtaqi amma ba daga aka samo shi, an samo shi ne daga lahin walhan. Ma'ana suna nufin wanda an kula sun ɗimoce sun kasa gano shi, sai ya samu sunan shi da Allah. Tun da kula sun kasa sun kasa gano shi, sai ya samu sunan shi da Allah. Wanda kula suka ɗimoce sun kasa gano shi, in ji malaman nan. Aka ce Rahmani to siga ce ta mubalaga wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jin kan bayansa mu'minai da kafirai, amma fa a duniya wannan ya abin da ya dama, ya abin da ya dama ya kare shi, wannan ya shirka shi, wannan ya kare shi, kafiri ne ya yi menene, ya abin da ya dama ya shirka, ya yi menene, ya yi menene, duk shi gude musu. Idan baka dama, in ka ga dama ka nema gafara, in ba ga dama ba ka nema kawai a je lahira za ka gane. Ba da baka dama ba a duniya da baka baki, amma ba ka yi, ba ka iya magana haka da baki ba, zuciyanka ƙudurta a zuciyanka, a zuciyanka da ka san ina neman gafara da Allah, abin da Allah gafarta ma. A zuciyanka duk za ka faɗe shi, amma baki dai za ka iya magana. To ka gani, amma Allah musamman ma Allah ya baka baki za ka iya magana, ya tsaga maka shi, hannu aka iya ɗaukowa, ga tana ƙoƙarin ne a ƙafan ka share shi, hadisin ma ka share shi, kai baka san komai ba, kai dai saɓon Allah. To Allah kan da yawa, to Allah shi mai jin ƙai ne a ranar a duniya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa kataba ala nafsihi rahma, ma'ana Allah ya rubuta a gare shi, muka ma wajabtawa ne, ya wajabta a gare shi zai yi rahama a duniya. Rahama mu ne da kafirai bayansa take musu rahama. Ita kuma rahim siga ce ita ma tan balaga wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake jin kan bayan sa mu'minai ranar da dabbobi dukka tattara kai su zama ƙasa, duka a zama da su ƙasa. Sannan kuma ba ma sun zama ƙasa kafirai a kai su ta. In gama tun daga nan sun fara ruwa. Har musulman wanda su ba Allah sosai ba su ma za su shiga sai sun tsantsana. Amma tsantsan tsantsan mu'minan su ne ranan su Allah zai mu wani ni'ima. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa kana bil mu'minina rahima, ma'ana Allah zai zamo ga mu'minai, zai jiyar da su rahma a ran tashin alƙiyama. Kuma kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci rahama rahama har zuwa 100, sai Allah ya ɗauko ɗaya da cikin wannan ɗarin ya sanya ta a duniya. Amma Allah ya sa shi za ka ga wannan ai dukiya ya kusa cika ɗaki, dukiya kamar menene, dukiya kamar menene. To duka wannan rahama ne da Allah ya sa, to ba ma cikakken ta bace. Ɗan sunsuna ne fa ake yi, ɗan sunsuna ka ne fa za ka ga mutum dukiya. Asa kan ɗan sunsuna suke yi. Da shi ma sai ɗan sunsuna yi da ya samu ikon da zai dinga shiga jikin bayi ba sa ganin shi, ya halakar da su, ya wannan duk wannan ramin ƙwara ɗaya kuma duk mu ba ma ganin ta aka yi ba. An sunsuna ake ko ana jin ƙamshi, yau za ka ga mutum dukiya kan mene. Idan alƙiyama ta yi, Allah ya ɗauko wannan wanda aka sa a duniya ya sa ta a cikin wannan a wannan 99 inda an cire ɗaya daga ciki, sai ya sa su ya haɗa su, sai ta zama ɗarin ta cap cap, sai aka kawo dabbobi sama ƙasa. Daga nan sun fara raguwa yan wuta wuta zallan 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 mu'minan su ne Allah zai musu rahama da wannan ƙwara ɗin. Za ka ga mutum aljanna ya ci abin da ya ga dama, ya sha abin da in ba ya cin wannan ya ƙyale shi, yana cin shi ya ci shi, da abin da ya dama fa zai yi. Ma a duniya ne ka ce ba za ka ci abu ba, za ka tsaya da yunwa kuwa. A nan in ka ga dama mashi yanzu wannan zan ci. Ko ƴaƴan masu kuɗi wani zubin zai tattaro ma kanshi abin ya taro ma ci, ko su iyayen da ƙyar za su samu abu. To kuma aljanna ka ce ai kai ka faɗi abu mai yawa irin wanda sai an haɗa da haɗe-haɗe, kana faɗa kawai su busgwalin kawai cap lokaci ɗaya za ka gan shi. Shikenan. Kuma in ka ce ko kai ɗan gidan Buhari ne, sai ka gane idan ka jajibo wani abu mai girma kaza kaza shi ne za ka yi kaza. To ka jajibo ma kanka wani aiki, ka jajibo ma babanka wani aiki, amma aljanna abin da ka ga dama za ka iya yi. To don na rahamar ɗarin Allah zai dinga ma ai aljanna rahama yana musu yalwa.
Ita ce fassarar wannan rahim ɗin. To sannan kuma ita wannan bismillahir rahmanir rahim ɗin tana daga cikin Alƙur'ani ko haka hadisi ya zo cewa Sayyidi Abubakar ko kuma ce Sayyidi Usman bin Affan ya zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulullahi, shin menene fassara wannan bismillahir rahmanir rahim ɗin? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, fa amma ba'u huwa bala'ullahi ruhuf. Ma'ana wannan ba'in yana nuna fashin Allah da kuma sassautawan Allah. Allah ya dama yanzu zai iya sa ƙasa ko ta tsage. Allah ya yi fishi. Ya dama yanzu ta dawo lokacin ya yi ƙasa sosai. Ma shi ne lokacin fushin bai taso mishi ba. Duk Allah yana gana to shi ne wannan baɗin. Fa amma sinu, wannan sin ɗin da bis wannan sin ɗin akan ji tana nuna sana'ullahi, ɗaukakan Allah. Fa amma mimu, wannan ma ɗin mimu ɗin ba mulkin da mulkin Allah. Amma rahmanu, amma ta wannan rahmanu tana nuna cewa ne gama Allah yana yin rahama ga bayansa a duniya. Amma rahim, ita kuma wannan rahim ɗin Allah kan ce yana yin jin kai ne ga bayansa. Abinai a lahira wanda suka imani da shi, ita ce wannan rahim. To kamar yadda Imam Bayhaqi ya rawaito da Imam Khatibi, shi kuma Ahmad Zahabi ya ce wannan hadisin bai inganta ba, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba ne, inji Imam Zahabi. To kuma hadisi ya ƙara zuwa cewa, ko kuma in ce ba hadisi ba, wasu daga cikin malaman ma'arifa suka ce a tsakanin dai akan maganar bismillah shine duk wa'annan harfofin guda 19 na bismillah rahman rahim din sun kasance duka suna farawa ne don daga cikin sunayen Allah. Baɗin nan basiru ake cewa, kuma wannan sin ɗin ana cewa ne a sami'u, ga ya fara shi ma da sunan Allah. Shi kuma wannan mimun ɗin ya shi ma fara sunan Allah Al-Malik. Kuma shi ma wannan alu ɗin ya fara da sunan Allah ne Allah. Shi ma da sauran aluf. Shi ma wannan lamun ɗin ya fara ne da sunan Allah Al-Latif. Wannan hahun ɗin na Allahu ta kasance tana nufin Alhadi ne. Duk wannan rawun ɗin tana nufin Ar-Razzaq. Duk wannan ha'un ɗin tana nufin Alhalimu. Duk wannan nunin ɗin tana nufin An-Na'im ko kuma An-Nafi'u. Ita kuma wannan yawon ɗin ita ce ake kiran sunan Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Malik, ya Quddus, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab. Da su ne ake kiran sunan da ya yaya. To tun ita kuma wannan, to a nan ba za mu shagala da kawo sauran fa'idojinta wani ma'anoninta ba, za mu dakata a nan. To shin menene, shin ita wannan basmala ɗin tana da cikin ayoyin suran Fatiha tun tana da ciki? To su Imamu Shafi'i da su Imamu Abu Hanifa sun taɓa cewa tana da cikin ayoyin Fatiha. Dalilinsu shine wata rana sun wato hadisi daga Abu Hurairah ta cewa Abu Hurairah ya ce wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, idan za ku fara karatun Fatiha ku fara ne da bismillahir rahmanir rahim, domin ta kasance tana daga cikin ayoyin Fatiha. In ji su Abu Hanifa, Imam Shafi'i, dalilin su shine kan wannan hadisin. Shi kuma sai sa Kira'an Hafs su suna bin ne Shafi'i da Abu Hanifa, tun da inda suka ita masu Hafs kaga har da rubuta ayan su rubuta ita ce aya ta farko a cikin Fatiha. Suna bin Shafi'iya ne da Abu Hanifa. Shi kuma Imam Malik ya ce a'a, ba ta daga ciki kwata-kwata, daga cikin ayoyin Fatiha ba ta daga ciki. Domin ya faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa Fatiha kashi biyu. Rabi na Allah, rabi kuma Allah ya ce nisful li wa nisful li abdi wal abdi ma sa'ala. Ma'ana nisful li rabi nawa ne, wa nisful li abdi ɗaya rabin kuma na bawa na ne, kuma wani abdi ma sa'ala. Bawa na yana gare shi abin da ya roƙa zan bashi. Inda kamar sarki ne, ka zo ka mishi yabo, ka gama mishi yabo, sai ka ce to ina neman wani roƙo da gare ka, ko kuma kana neman wani abu. Ko bai mun shi baka, kai ma ka san a zuciyar shi zai ɗan dinga jin daɗi, wannan ya mun yabo. In ka tambaya abu zai, in yana da shi zai mika maka, tunda ka mishi yabo ya ji daɗi. Kuma Imam Malik ta ƙara kawo wani dalili bayan wannan dalilin, ya ce Sayyidatuna Aisha ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta wata rana karanta suratul Fatiha bai sa bismillahir rahmanir rahim ba, kawai ya fara ne da alhamdulillahi rabbil alamin ya tafi. In ji Imam Malik ya rawaito daga Aisha, sai ya tuna Aisha. Wanda wani ma abu tashi dalilin shi ma na biyu. Dalili na uku shine ya ce wata rana Abdullahi bin Anas ya ce